A gurguje, gwamnatin jihar Kano ta maka tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu tare da matarsa, wato Hafsat Umar Abdullahi Ganduje, da sauran wasu mutane guda shida haɗi da kamfanoni a ciki. Ta cikin wata sanarwa da ta fita da yammacin wannan rana ta Alhamis 4 ga watan 4 na shekarar 2024, wanda sanarwar take ɗauke da kwanan watan 3 ga watan Afrilun nan na shekarar 2024, wato jiya kenan, wacce ta nuni da ƙarar da aka shigar kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, da matarsa. Wanda kuma wannan ƙara take kunshe da tuhume-tuhume daidai har guda takwas, ciki har da zargin yin badakala da kuɗaɗen al'ummar jihar Kano ba bisa ka'ida ba, da kuma zargin yin cin hanci da rashawa, da sauran zarge-zarge kunshe cikin waccan takarda ta ƙarar da aka shigar da tsohon gwamnan jihar Kano. Wanda tuna al'umma kan shigar da wannan karar suka fara tofa bayyana ra'ayoyin bakinsu, inda wasu suke zargin cewar bai wuce batun faifan bidiyon dala ba, wanda aka hangi tsohon gwamnan jihar Kano da ake zargi a ciki yana karɓar wasu kuɗaɗe tare da sanyawa a aljihu. Kazalika wannan yana zuwa daidai lokacin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da wani sabon kwamiti wanda zai gudanar da bincike kan rikice-rikicen siyasa da aka yi tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Sannan a hannu guda gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da wani kwamitin shi ma wanda zai gudanar da bincike kan kadarorin da aka karkatar da su ba bisa ka'ida ba na al'ummar jihar Kano tare da kwato su. Wanda gwamnan ya rantsar da wannan kwamiti bisa jagorancin Justice Faruk, wanda duka aka gudanar da wannan rantsuwa tare da umarnin fara gudanar da aikinsu. Na kuma a daidai wannan gabar a yau Alhamis, sanarwar shigar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa gaban kotu ta fito. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.